Kangare, to na ce sai ku yi mishi mu'amala irin na fanɗarewarsa, eh, irin na kangarewarsa. Ba zai yiwu ai a zura ma wani ido yana batar da jama'a ba, haka ne ko? Ba zai yiwu a zura ma wani ido yana so ya ma al'ummar Annabi in giza mai kan turuwa ba, haka ne ba? Eh, kwanan nan ana ta tattaunawa akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Eh, wai ana magana kan kabaru ahad zanniyu subut abamala. To wani ya kamata ya faɗa, amma wallahi ba wadda aqidarsa ɗariƙar Tijjaniya ba. Shi faɗan ɗariƙa ya yarda hatta wannan Salatul Fatin Annabi ne ya taso ya zo ya ba mu Shehu Tijjani keke da keke, kuma babu shaida daga shi sai Shehu Tijjani. Kuma shi ne wannan maganin fa ya yarda wannan maganin gaskiya ne kuma yaƙini ne. Jama'a, mun fahimta? To suna nan har a mafarki ana karɓan shari'a. To wai wadda shi aƙidarsa wannan ita ce aƙidarsa a kai, kuma waɗannan mafarkai da waɗannan labarun duka ya yarda gaskiya ne, to ya kamata kuma ya je yana maganan hadisin da aka rawaito daga wane wane, akwai zato a ciki ko ba zato? Ga asalin zato a nan. Amma haka ne ko ba haka ba? Bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 1000 da wani abu, wai annabin ya taso ya zo ya samu Shehu Tijjani ya bashi Salatul Fati, kuma babu shaidu. To amma ya yarda wannan maganan gaskiya ce kuma yana bautan Allah da ita. To wanda ya yarda da wannan, komai aka zo da shi ya kamata ya ce akwai zato? Ga asalin zato ana. Jama'a, mun fahimta? Idan hadisin Annabi ya inganta, faɗar a wajen Annabi ne ya faɗe shi, domin Allah ya yi alkawarin tsare addininsa. Annabi ya ce kowane bayan shekara 100 Allah zai ta da zarata wadda za su tsefe abin da yake gurɓatacce daga cikin kyakkyawa. Jama'a, mun fahimta? To kaga idan wani ma zai yi suka, ai ba wadda ya yarda da irin waɗannan akidun ne zai yi suka ba. Allah ya sa mu dace.
Daga sake dannawa farko.
Idan mutum ya fanɗare, ya kangare, to na ce sai ku yi mishi mu'amala irin na fanɗarewarsa, eh, irin na kangarewarsa.
Za a bar shi ya ci gaba anjima?
A eh.
Ko a cire?
Eh, ba shi zai ci gaba ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: فإن عدتم عدنا. Kasan wannan tsohon ya kai kusan shekara ɗaya ne ban sake waiwayonsa ba, tunda na yi masa wani zazzafan raidi da ya yi mana irin wannan takalan. Ka gane ko? To yadda ya faɗa ɗin, mu ma idan mutum ya fanɗare ya shiga cikin abin da bai sani ba, mu ma za mu yi masa mu'amala ta fandararru. Eh, ai fandararre ne, ko buka fahimta ba? Masagir. Wato ni mutane guda biyu a Izala suna bani mamaki. Amma yanzu ko in ana maganan addini ba, bai kama da Abdullahi Gadon Kaya ko da shi wannan Buruntu su sa baki ba. Wala tala in ana maganan addini, to kazzabai makaryata irin wayannan su zama da su ne za su yi magana akan addini. Yanzu dai farko dai tukunna, farko zan karanta masa hadisin manzon Allah, don yayi wa Shehu Tijjani kazafi, yayi sharri, yayi kaulu zur a watan Ramadana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man lam yada qawlu zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar zancen zur ba, bai bar shaidan zur ba a cikin watan Ramadan, Allah bai bukatan ya ajiye cinsa da shansa. Allah bai bukatan ya bar cinsa da shansa. Ma'ana gwara ya ci ya sha, shi ya fi masa alkhairi akan yana azumi yana yi wa mutane kazafi.
Yanzu kaga tsoho ya zama tsohon banza. A cikin watan Ramadana ka zo kana yi wa Shehu Tijjani ƙazafi, wai cewa wai wanda ya yarda da akidan cewa Shehu Tijjani wai manzon Allah ya taso ya zo ya bashi Salatul Fati. Ba maganan nan, ƙarya ce wallahi, ba maganan nan. In akwai ya kawo, in akwai inda aka ce Shehu Tijjani ya ce ya ga manzon Allah ya kawo masa Salatul Fatihi, ya kawo magana. Yanzu wannan shaza a wancan karatun da na yi masa, na ce ni in ina da a ce ni amirul mu'minina ne, wallahi zan sa a aske wannan gemu, don wallahi gemunsa da gemun bunsuru duk ɗaya ne. To gemu makaryaci ne. Yanzu mu dawo. To sannan kuma Salatul Fati da kataba ɗin, ba Salatul Fati ne ba? Ba shi ya jawo masa wannan ba? Ko ba haka ba ne? To Salatul Fati nan ba, ala takadiri, kafin a haifi Shehu Tijjani da shekara 500, Ibnu Kasir ya kawo a cikin tafsirinsa Salatul Fati, ya ce salati ne ingantacce daga Sayyidina Aliyu. To yanzu magana bai girma ba. Alfatihu lima ugulika wal hatimi lima sabaka yana nan. In kuka je kuka ga ba wannan, ku dawo ku same ni. A Suratul Ahzab, a ƙarƙashin ayar inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu tasliman, Ibnu Kasir ya kawo Salatul Fati, ya ce salati ne na Sayyidina Ali. Soho bai yi karatu ba. Ka je ka ba da labarin yawon budurwa yana ƙara fahimta. Ya to nan kuka fi abinda kuka fi sani kenan, yawon budurwa. To wai me cewa fa yawon budurwa yana ƙara ilimi, wai shi yake challenging din an yi mafarki an ga manzon Allah ko kuma ya ba da wani fa'ida. Idan ka ce baka yarda da mafarki, ka rusa annabcin manzon Allah ba, ka rusa addini. Mafarkin da in ka rusa shi kace ba mafarki, kiran sallah na duk duniya ka rusa su. Kiran sallah a mafarki aka same ta. Jiya mun kawo muku a tafsirin Ayatul Kursiyu, ko shekaran jiya ne? Shekaran jiya, a jiya ne ma, jiya muka fassara Ayatul Kursiyu. A Ayatul Kursiyu mun a shekaran jiya ne ma muka ba da wancan kissa din gaskiyarsa a shekaran jiya. An ban zancen ko maganan cewa Iblis ya ba da fa'ida. An banci zancen ko? To yanzu in ya ce kuma mafarki mas'ala ce a addini, billahi la ilaha illa huwa, in na ɗauko carbi zan kawo mafarkai a cikin Bidaya wan Nihaya na Ibn Kasir, wanda ya kawo an ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a mafarki, kuma mafarkin mana na ban mamaki, na tasuniya. In na riƙe carbin nan zan cika shi 100, bai kare ba ba sai na sake maimaitawa a cikin Bidaya wan Nihaya na Ibnu Kasir. Da na kawo ba na kawo muku karatun ba na zancen Abul Fatahi, wanda yana zaune a ƙarƙashin mai malam mai karatu, ya shigo yana zaune a ƙarƙashin kujeransa, sai Abul Fatahi Kawasi bacci ya kama shi, sai shi mai wa'azin ya yi shuru, ya zauna can, sai Abul Fatahi Kawasi ya farka daga mafarki, ya tashi daga baccin. Shi malam mai tafsiri ya ce masa: "A ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi manamika haza?" Kala: "Na'am." Kala: "Li haza amsaktu anil wa'azi." Yace: "Ka ga manzon Allah yanzu a mafarkin kan nan?" Yace: "Na'am." Yace: "Shi yasa na yi shuru na bar wa'azin, saboda shi ya ga manzon Allah ya zo wajen Abul Fatai Kawasi a cikin mafarki." Buruntu, Allah ka raba mu da buruntu. To duk lokacin da 'yan tasha suka zama malamai, yanzu Dole duniya ta lalace. Yanzu wannan fa a cikin gidansu yake fa. To kuma ga karin bayani har yanzu a cikin gidansa. Ibnu Taymiyya shi da kansa ne ma zai zo, in yana so ya ga manzala, kawai zai zo ya kwanta bacci ne, sai manzala ya zo masa a mafarki. Yana karɓan a hakamu hukunce hukunce a mafarki daga manzan Allah. A bai karanta ba, aka maka dawo makaranta. Eh, dawo a koyar maka ba'un ta'un. Wakala shaihuna kana yashkilu alayya ahyanan halu man usalli alaihi janaiz. Ibnu Taymiyya ya ce so dewa abin yana yi mun, yana yi mun wasi-wasi, yana yi mun dan duhu-duhu, yana rikitar da ni. Ahyanan, wani lokaci, halu man usalli alaihi, halin wanda zan yi masa sallan jana'iza. Hal huwa mu'min aw munafiq? Wanda zan sallace shi nan mumini ne ko munafiki? Dan girman Allah, wa ya sa Ibnu Taymiyya wannan tambaya? In banda karambani, wa ya sa shi? Kawai an ce musulmi ya rasu, ka zo ka yi masa sallah ka tafi. Ba ruwanka mu'mini ne ba mu'mini ba ne, me ya damuwanka da shi? To shikenan, in hakan ya faru, ku ji, fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil manam, sai in ga manzan Allah a bacci. Kaga yanzu shi yake zai kirkiro baccin aiko ya ga manzan Allah, ya kirkiro bacci ya kwanta, sai manzan Allah ya zo masa. In hakan ya faru, kawai sai manzon Allah ya zo masa a bacci. Fasa'altuhu, sai in tambaye shi. Amma zan ce ko an masailil adida, a bisa matsaloli daban-daban. Kaji yana karɓan hukunce-hukunce a mafarki, kuma daga ina? Daga manzan Allah. Shasa ni ba na saurara wa duk wani shakiyi munafiki. Idan ka taba ni a cikin gidanka, in ka haifu ka zo ka kare. Wala yanzu sai ka ji shuru, mutum ya je ya koma baya ya zauna, bai isa ya fito ya ce karya ne ba. Shasa kar ku tafi nisa. In aka ce Shehu Tijjani ya ga a mafarki, an mun yadda ma hakan ya faru, to wannan shi kuma me ya ce? Fasa'altuhu an masaili adida, sai in tambaye shi mas'aloli daban-daban. Min ha, a cikin mas'alolin da zan tambaye shi, hazihil mas'alata, shine mas'alan jana'izan da aka kawo nan, wanda ya mutu zan sallace shi nan, mumini ne ko munafiki? Sai manzon Allah sai ya gaya masa ga abin da manzon Allah ya gaya masa. Faqala ya Ahmad, kasan sunansa Ahmad ne, ashartu ashartu, ka ginda ya sharadi, ka ginda ya sharadi. Au kala allik du'a bi sharti, ko kuma ya ce masa ka raba, ka sa sharadi a cikin addu'an naka. Yanzu wannan fa Ibnu Taymiyya ne dungurungum da gansa. Wannan duk dogon gemu, baka san wannan abun ba. Ka bar wannan ciyawan gaba ɗaya, sai kariya da iyayi. To yanzu misali da Allah mu dawo, yanzu mu dawo na biyu. Shi fa babansa mutumin kirki ne, ya zaba masa suna Ahmad Tijani. Ni wannan abin shi yake bani a ina. To tun da kaga a wajen ka Shehu Tijjani kafiri ne, mushriki ne, me ya kamata a yi ka kai Ahmad Tijjani? Ya kamata a sai sabon rago kamar da ko mu zo mu naɗa maka sabon suna bayan shekarar ka ya kai 60. Kaga ya kamata ka canja. Babanka ne a duniya ya ga ba sunan da ya cancanta ya sa maka sai Tijjani, kuma duk duniya. Bari yi muku ta mahaukaci. In ka ji Tijjani, to takwaran Shehu Tijjani ne Abin Abbas, wanda ya yi mafarki aka ce manzan Allah ya kawo masa salatul fati da kace kai masa kasafin nan. Kai takwaran sare kada bai ta karatu. To kaga yanzu a cikin biyu ya kamata kai ɗaya, ko mu zo mu yi maka sabon suna, ka dawo da wata sunan dai. Wannan dai sunan Ahmad Tijjani Buruntu, Buruntun ne ba namu ba kamar zan ko, amma Ahmad da Tijjani din namu ne. Kaga kuma kai baka hada hanya da Tijjani ba, kuma Allah ka ya maka Tijjani.
Kai ta kwaɓe lamari. Sannan kuma matsalar nan ni tun da ya faru na ki in ce komai. An fahimta shi ba ne ba. Ku fahimci zancen. Malaman hadisin da suka tattara hadisin su suka kawo yadda suka ce wannan hadisi sahihi ne, wannan hadisi hasanu ne, wannan hadisi da'ifi ne, wannan hadisi mawdu. To su suka kafa wannan kuma sharadin subutu zanni din. Kamar zancen ko yanzu yana fitar da karatun ne, abin da mas karatu ya tabbatar yake, ba maganan aiki ba. Kuma inda zaka san cewa wayannan dabbobi ne, idonsu a rufe yake. Mutumin da a akidarsa bai yadda ba ka soki hadisi da ifi ka yasar da shi. Ku dawo karatunku. Shi a akidarsa, Professor Bakari a akidarsa da mu magaba ɗaya, hadisi ma in ka ce da ifi, mu ba mu yadda a yi wa a wasar da shi ba, saboda muna wala Allah lallai wannan hadisi da ifin ma ya fita daga bakin manzan Allah. Don maganar da ake yi da'ifancin din daga isnadin ne, ba daga manzan Allah ba ne. Saboda haka ma mu mun yadda da hadisai da'ifai in dai ta zo tana magana akan fada'ilul a'mal, to muna aiki da shi. Kuma muna kakasansa akan hadisi da'ifi, wala Allah maganar nan fa ta fito daga manzan Allah. Wannan na sha ji Professor Makari yana magana akan wannan. To dala in akwai adalci, wanda shi hadisi da ifi ma yana cewa a yi kaffa kaffa fa, kar a zurfafa a cikinsa, to yaya kuma matsayin hadisi sahihi ko hasanu? Ba maganar aiki da shi ake yi ba, ana magana ne akan karatu. Aka zo kan magana ake fito da fa ga matsayinsu. Shasa na raina wa malaman biyu ke da suka ɗauka suka bai wa Sani Rijiyar Lemo profeson hadisi. Eh? A ba Madina ba ne, a nan biyu ke na gani shugaban biyu ke da kansa ya miƙe masa. Sai dai in taya shi murna ya zo yi, don shi da hannunsa ya mika masa certificate ɗin cewa ya zama professor. To da Allah da annabi, me ya karanta aka ba shi professor, wanda inda bai san wayannan ka'idoji na hadisai ba? An fahimci zancen? Saboda ka buruntu ne abin da nake so da kai, in ana magana irin wayannan ka daina soma bakinka. In kuma ka haifu, ka zo ka yi mana jawabi gamsassu akan wannan. Kaga yanzu maganar da yake maganar nan cewa wanda ya yarda da akidan Shehu Tijjani, manzon Allah ya taso bayan shekara 1000 da wani abu ya zo masa ya bashi Salatul Fati, wannan babu ƙarya yayi. Salatul Fati in ma ma'ala takadiri yana magana ne, Kudubul Bakari shi aka bai wa Salatul Fati. Eh, bari ya bashi karatu sosai. Shi yasa kasabi yayi wa Shehu Tijjani. Shehu Tijjani ba inda ya ce manzon Allah ya bani Salatul Fati. An fahimci zance ko? Yawa, sai dai falaloli na Salatul Fati, wannan mun amince mun yarda da shi. A wai na za ku kashe. An fahimci zance ko? To idan kuma kuka ce a Salatul Fatihi, an fahimci zancen ko? Shi yadda ya zo a cikin Jawahirul Ma'ani, Salatul Fati din mala'ika ne ya kawo wa Hudubul Bakari a cikin takarda na haske. Hudubul Bakari aka kawo. In ka ce shi wannan din baka yadda ba kuma, ya za a yi mala'ika ya zo wajen wanda ba annabi ba? Wanda wannan karatu na yi shi lokacin da Daurawa shi ma ya yi mana hauragiya, ya shigo mana ta katanga. A yi matsalar Salatul Faɗi din lafazi ne na yadda, ai inda matsalan take an ce mala'ika ne ya kawo, tunda mala'ika ne ya zo ma wahayi, ai na yi raga-raga da shi tunda ya koma bai dawo ba.
Yanzu ga hadisin da na baiwa shi Daurawa din. Kana Huzaifatu bunul Yamani yusalli nafilatan. Huzaifa ya tashi yana sallah, fasamiya ka'ilan, sai ya ji mai faɗi, ya kulu, yana cewa, min wara'ihi, a bayansa, Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal mulku kullu biyadikal khairu kullu wa ilayka yarji'u al-amru kullu alaniyatihi wa sirra fa'alun anta an tuhmada innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ikfir li jami'a ma madha min zunubi wa asimni fi ma baqiya min umri warzuqni amalan salihan yurdika anni. Sai wani shi yana nafila fa, sai ya ji wani yana faɗin wannan addu'an a bayansa. Kala Huzaifa ya ce, falamma sallamtu iltafattu falam ajid shay ahadan. Lokacin da na yi sallama da na waigaya na ga bayana, sai ban ga kowa ba. Fa ahbara nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, na tashi sallah, ina na sallah, sai na ji wani yana wannan addu'an a bayana. Da na sallame sai na juya, sai na ga ban ga kowa ba. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Huzaifa annabi ne? To ga abin da manzon Allah ya ce, fa zaka malakun, wannan mala'ika ne, arsalahu Allahu, kaji, arsalahu Allahu, Allah ne ya aiko shi, ilaika, izuwa gare ka, ya Huzaifatu bunu Yaman, yu'allimuka alhamda, ya koya maka wannan addu'a ta tahmidi. Yanzu Huzaifa shi ma annabi ne. Shi yasa nace idan muka ɗauki karatun Daurawa cewa da zarar kawai in mala'ika ya zo wajen mutum ya zama annabi, to jatumar Annabi Musa ma annabi ne. Yaron Banu Isra'il wanda Allah ya kissanta mana a Suratul Bakara, Bakara ma nasa ne, shi ma ya yi mu'amala da mala'ika, kaga shi ma za a ce ya zama annabi. Sai da Maryam za a ce ita ma annabi ya ce. Kudan zuma akwai annabi. Kamar zan ce ko to da Allah wani irin dolaye ne wayannan mutane. Ku dawo cikin karatu sannan ku fito ku yi magana. Saboda haka Buruntu, wannan ba gefen ka ba ne, kai shiru malam. In waye su Makari suna magana sai kai baya ka zauna. Get out, my friend. Ba abin da ka sani, ka tara ciyawa kawai banda iyayi da karya. Ka gane ko? Saboda haka ka je ka yi maganan su cikin da ka ce yawun yarinya yana kara ilimi. Da Allah yanzu in aka sa masa bindiga a madiga, a ilmance, a kur'anance da hadisance, ina zai kawo wannan magana? Amma duk maganan da ya yi, ni ina da aya, ina da hadisi. Kawai abin da dai za mu ce shine ƙarshe, Allah ne ya kawo mu a irin wayannan zamani wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, Sayyidina Ali ya kawo mana hadisi daga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, irin wayannan mutane za su bayyana a ƙarshen zamani, mai hattara da su. An bayyana zancen ko? Irinsa ne kawai abin da ya same mu, ba wani abu ba ne. Da sawul asnam, sufahawul ahlam. Yanzu in banda wawa, wa zai faɗi wannan? Wai mu yadda ka mu'amalance mu ta mu'amala ta wawaye, ko me ya ce ne? Eh, wai irin sa mu ma za mu yi maka. To mu ma irin sa muka yi maka yanzu, tunda mun lura kai ma ba ka da kunya. An fahimta ko? Kawai ka buya bayan ciyawa, kana cin mutuncin mutane. Haddasna Suwaid bin Ghaflata qala Ali radiyallahu anhu, idza haddastukum an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan fa wallahi la an akhirra min as-sama'i ahabbu ilayya min an akziba alayhi, wa in haddastukum fima bayni wa bainakum fa innal harba had'ata, fa inni sami'tu Rasul sallam yaqul sayakhruju qaumun fi akhir az-zaman hudasun asnan, su mafi yawan su yara ƙanana ne, su fahawul ahlam, kuma wawaye ne a tunani. Yanzu inda zaka san wawaye ne, yanzu ka dubi sigan da Professor Makari ya merwa Rijiyar Lemo cikin girmamawa da ladabi da biyayya ya yi masa raddi. Amma ka duba shi da yake wawa ne, sufaha'ul ahlamu ne, ka dubi yadda ya yi magana. Yanzu ka dubi Buruntu ɗin da gemunsu da duk girmansa da waye-waye, tumbi kawai, ba hankali, dandandan. Kamar zan ko ka dubi yadda ya yi magana ɗin, babu zindiki fasi. Yanzu shi ya ɗauki Tijjanawa ma gaba da ya kafurai ne, mushrikai ne. Kamar zancen ko yanzu in ka ce mana mu kafurai ne, ka ce mana mu mushrikai ne, kaga ka samu matsala da babanka.
Babanka da ya sa maka suna Ahmad Tijjani, ba Tijjani ne. Kaga dara ta ci gida. To in banda ɗan zani anguwa, wa zai kai babansa kafirce ba? Wanda ka zo ka samu babanka nan, shi ya yanka maka rago, shi ya je ya auro uwarka da ubanka, aka ɗaura aure. Kuma na tabbata wanda ya sa wa ɗansa suna Ahmad Tijjani, a ɗaurin aurensu an karanta Salatul Fati, dan ba Tijjani ne. Amma ka fito ka girma yau, ka bar gemu, ka kafurta babanka, ka kafurta jatumarka, asalinka yanzu ba a san inda ina kake ba. Saboda haka huda sa'ul sufahaul ahlam yaquluna min khairi qawlil bariya. Mu sai Allah sun mai, mu sai hadisi sai ya inganta, waye kaza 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 kaza. La yujawizu imanuhum hanajirahum, inji manzo Allah. Imani su baya wuce magogoro. Yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum. Duk inda kuka gamu da wayannan in iskan, annabi ya ce a kashe su. Fa inna fi qatlihim ajra liman qatalahum yawm al-qiyamati, la in adraktuhum ana, ya ce, la aqtulannahum qatla adi. Kuma a siffar su akwai dogon gemu. Imam Bukhari ne ya kawo. Kaga yanzu aka wakalla, dole ka yadda da wannan hadisi, dole ka yadda mai dogon gemu, mai dangale wando. A wani hadisi a karatun sa manaji mu manzan Allah ya ce in ya ce Musa pant za mu sa. A kai dai kawai fasiki ne. Ya za a ce manzan Allah ya ce maka ka sa pant? Amma zan ce ko to saboda haka yan uwa, ba mu so mu yi wayannan maganganu a cikin wannan watan ba. Amma idan mutum ba shi da kunya, jin kunyan marar kunya asara ne. Wannan shi yasa muka yi wannan din. In ba haka ba, tun da Ramadan ya shiga mu ba mu taka kowa ba. Wannan kadiyar mana hadisi ni na ke sa baki na, amma zancen da ya wuce gona da iri. Kuma Allah ya riga ya Allah ya ba mu dama, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Ewa, yadda yayi wautan haka mu ma muka wargargaza shi, muka nuna duniya ƙaramin yaro ne, bai san komai ba, dakiki ne, jahili ne. Kuma kariya yayi, kuma yayi kazafi ma Shehu Tijjani a watan Ramadana. Kuma manzon Allah ya ce azumi shi babu, saboda yayi wa bawan Allah kariya. Kuma wai magana da yayi, ai hadisi maganganu ma ba daɗi, maganganu ce ba ta jahilci ba. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.